A wannan karo kuma hankali na ya karkata ga nazarin wata sabuwar rubutacciyar waƙar Dogo Baban Zainab na Ali Jikan Ali, wato fasihin mawaƙin na Jafar Anzali, shatan mawaƙan jam'iyyar PNDS Tarayya, mai taken Mai Gaskiya Mai Adalci, wanda a cikin ta yi amfani da balagar harshe, zalaka, zubi da salo, amfani da sauƙaƙƙiya kuma amintacciyar Hausa, da kuma amsa amo mai sauƙi, wato kafiya, domin ƙara waƙar daɗin ji a kunnuwa. Sai kuma ya buɗe waƙar da addu'a da salati ga manzon tsira da sahabbai, inda kuma ya miƙa dukan lamuransa ga Rabbi Ilzati, Allah maɗaukakin sarki. Hoɗa na Ali Jikan Ali, sai dai a gwada maka iya shige da fice, amma ba sanin makamin waƙa ba. Waƙar Mai Gaskiya Mai Adalci ta shugaban ƙasa Bazoum ta ci minti 8, kuma tana da baituttuka guda 9, kuma ana kiranta da ƙwar huɗu. Tunani da niyyar rera wannan waƙa sun auri Jafar Anzali ne dangance da wasu kyawawan halaye da ɗabi'u na shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum da suka bayyana ƙarara tun da ya kama ragamar mulkin ƙasar Nijar, waɗanda kuma suka ba 'yan ƙasar damar gano irin kishi da soyayyar ƙasa da jama'arta ke tattare a zuciyar shugaban ƙasar. To a nan wakilan al'umma ya aika saƙon talakawa ga Bazoum da cewa su faya yanzu sun gane ba wani shugaban ƙasa a doron duniyar nan da ya fi nasu kishin ƙasa, sannan kuma suna sane da irin yadda idanunsa suka yi mabarci tawaye, wato kullum a cikin kurga yake yana tsayuwar dare da roƙon Allah da fatan samun ganin yadda ɗan Nijar zai barci a duk faɗin ƙasar ba tare da fargabar wani mugu ya riske shi ba. Hakan kuma su ma 'yan ƙasar suka ce, shatan tarayya, ka ida saƙonmu ga shugaban ƙasa Bazoum, mu ma a tsaye muke muna roƙon sarki mabuwayi dare da rana domin tsaro da ci gaba su tabbata a ƙasar nan.
Akan magana ta tsaro kwanaki yake bai rintsa idon shi ba. Yana fatan ya gano safiya.
A baitin waƙar na huɗu da kuma na biyar, mawaƙin ya mayar da hankalinsa da neman fito da ƙoƙarin da shugaban ƙasa da gwamnatinsa ke yi fannin ilimi da kuma neman watsi da maganar rashin abinci da 'yan ƙasa ke fama da shi lokaci zuwa lokaci. Inda mawaƙin ya bayyana cewa salon tsarin ilimi da shugaban ƙasa Bazoum ya fito da shi kuma ya ɗauki lamarin a hannuwansa tuni ya yi amfani ga 'yan ƙasa, tunda sun gano manufa da kuma muradin da ake so a cimmuwa. Abin da ya sa mawaƙi Jafar Anzale ya ce a yanzu 'yan Nijar su ma sun gane, sun ƙudurci aniyar samarwa kansu abinci saboda sun gaji da kai arzikinsu ƙasashen waje, suna bunƙasa wasu ƙasashe, 'yan ƙasar su na yi musu kuri. Ya ce to mu ma yanzu za mu yi da kanmu kuma za mu kwadda kanmu. Ya ce to noma za mu yi wanda kuma zai kwadda mu kuma mu kai saura a kasuwannin duniya a ci tare da mu. Mana dogaro ga kai an ka ce hutu ne.
Ɓangaren ilimi ka kawo salon da zai gyara shi cikin ƙasa. Ɗiyan talakawa da
Har yanzu dai a wannan baiti mai zuwa, wakilin talaka bai kasa aika saƙon shugaban ƙasa zuwa ga 'yan ƙasar ba, inda ya zo da maganar haɗin kan 'yan ƙasa duka, wanda kullum burin shugaban ƙasa Bazoum kenan, saboda ba wani ci gaba kuma na kowane fanni ne da za a iya samu a ƙasar da babu haɗin kai 'ya'yanta. A wani ƙaulin kuma, Jafar Anzala ya aika saƙon talakawa ga shugaban ƙasa Bazoum da cewa mu 'yan ƙasa mun baka ragama da haɗin kai ka kai mu ga kogin alheri, saboda mu talakawa mun shaidi kyawawan halayenka na jagoranci na gari. A ɗangon baiti na 8, mawaƙin ma ya nuna cewa shugaban ƙasa ya raba hanya da ɓarayi, abin da ya sa ya ba hukumar HALCIA ragamar binciko ɓarawo ko a fadarsa ko a gidansa yake, ballantana a wani sashe na wata ma'aikatar ƙasa.
Sai da ma wasu in ba ma yin noma arzikin ƙasar.
To bari mu kammala wannan sharhi da baitin ƙarshen mawaƙin, wanda haƙiƙanin gaskiya a cikinsa ya nuna cewa duk ɗan siyasar da ya samu goyon bayan mawaƙa irinsu tabbas zai ci zaɓe, saboda Allah ya ba su dama da hikimar cusa soyayyar ɗan siyasa ga jama'arsa. To shi dai Dogo Baban Zainab Jafar Anzale har yanzu bai fasa ba, yana ci gaba da ba da goyon bayansa da cusa so da ƙaunar Bazoum ga 'yan ƙasar Nijar. Kuma ya ce shauƙi, soyayya da kishin Bazoum su suka sa shi shiga a cikin ayarin mawaƙan tallata shi a wancan lokaci, kuma an ka ji su. To ko wasu daga cikinsu sun kama bakinsu, shi kam tamkar yanzu ya soma, kuma dogaransa shine Allah. Mai sharhi Sulema Jarejeto, Bahaushen Hausa.
Mu muka yi tallar